Daga nan ne 'yan bid'a suka gado. Daga nan ne 'yan bid'a suka gado. Ka yi abin da ba za su iya tabbatar da shi ba a ilimi a matsayin laifi, a lokacin da sun yi birjik, in ma laifin ne irinsa ya fi sau a irga. Amma su kullum tutiya suke, kayi laifi, kayi laifi, kayi laifi. Yanzu a ƙadiyyarmu a garin nan, malaman su ne on top suka wakilce su, suka tabbatar da cewa abin nan ba su kama laifi ba. Aka gaya musu ga littattafai, suka duba, a ƙarshe suka yi recommending, suka ce mu mun yadda ba abin ne laifi ba, amma dai a gyara usulubi. A ƙarshe dai recommending ɗinsu kenan. Wata hikimar Allah, a lokacin su suka daga cikinsu wani ya ce annabi kamar raƙumi, ya ce ba wai kama ba fa, raƙumi ka gani 100% ya tabbatar. Wani ya ce hankaka. Amma duk sun take wannan, amma su suna ta propaganda da ɗaya. To muna faɗar wannan saboda munasabar karatu, don kuma mutane su gane yadda jiya take maimaita kanta a yau. A tarihu yu'idu nafsahu. Allah ya yi gaskiya, munafukai abokan kafirai ne, suna kwaikwayon ɗabi'u irin nasu. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun kashe kafiri a jajiberan Jumada, a jajiberan Rajab a lissafin su. Sai ta bayyana sun yi kuskuren lissafi, ɗaya ne ga wata mai Rajab. Sai kafirai suka rinka daga wannan, ai an yi ba daidai ba, ai an yi kaza. Sai Allah ya ce to mu je a hakan ma an yin, a ɗauka an yin, to a zo a gwada da wanda ya yi huɗu da wanda ya yi ɗaya, a haɗa. Wai ka ƙaddara ma laifin aka yi, to da wanda ya huɗu da wanda ya ɗaya babu haɗi, ko kaɗan babu haɗi. Ballantana mu abin da muke faɗa muke nanatawa, har yanzu ƙofar mu ba a rufe take ba ga duk wanda yake buƙatar tattaunawa ta ilimi. Har yanzu littattafan mu ba mu cire musu shaidojinsu ba, suna nan wallahi har yanzu. Saboda ita maganar ilimi ba ta makara. Dan kai ka ji jiya, wani yau aka haife shi, wani sai yau hankalinsa ya kawo. Sau da dama mukan ji wannan. Allah ya ji kamalan Jafar yana yawan faɗa wannan. Kullum idan ya samu gaɓar karatu akan bid'a, sai ya tsaya ya cashe, ya cashe, ya girgiza, sai ya ce ku yi haƙuri, kar ku ɗauka cewa dawo da hannun agogo baya muke, ba haka ba ne. Idan kai jiya ka ji, to wani yau ya zo, yau wani hankalinsa ya faɗaka, yau wani yake so ya ji bayanin. Shi yasa Qur'ani kullum karanta shi ake yi sama da shekara 1000, saboda idan sahabbai sun ji, jin su bai wadatar ba, tabi'ai ma suna buƙatar su ji, jin su bai wadatar ba, tabi'u tabi'ina ma suna buƙatar su ji, jin su bai wadatar ba, har a kawo kanmu mu ma muna so mu ji, kuma gobe ma wasu za su ji, gata ma, jibi ma, citta ma. To haka ake. Mas'alar ilimi tana nan a matsayinta na mas'alar ilimi. Mas'alar ilimi tana nan a matsayinta na mas'alar ilimi. Duk wanda yake son hujja da dalili sai a gamsar da shi, sai ya zo a tattauna da shi. To amma fa Bahaushe ya ce ba aikin banza a Kano. Mu yanzu muna da ka'idoji, muna da sharuɗa. Wallahi hukuma ta ji, ta rubuta, ta riƙe, mun yadda a zo a tattauna ta ilimi. Amma duk wanda ya ɓata mana lokaci, in mu muka kasa mu gamsar da hujjoji da dalilai daga wajen, kar mu sallama da iyalanmu, a kai mu duk inda za a kai mu. Amma fa duk wanda muka ƙure shi a ilimi, shi ma ya yadda daga wajen ba komawa gida, shi ma a yi gaba da shi. Duk wanda ya yadda da wannan, wallahi duk wanda ya yadda da wannan, ko yanzu a daren nan mun shirya. Hukuma ta ji wannan. Wannan shine raba gaddama tsakaninmu da su. Idan hukuma ta yadda ta dawo da maganar, mun shirya da wannan sharaɗin. Duk wanda aka zo ga hujjoji ga dalilai aka ritsa shi, to mun yadda daga nan ko mu ko su. Malamin mu Malam Abdulwahab ya ce a sa ma taron miliyan kaza. Wallahi ala gafata malam, mu mun haƙura ma, za mu sai data da kuɗin mu, ba sai an yi tara ba. Amma hukuma ta yi hukunci, duk wanda ya ci gaba da haka to ya zama mai tada fitina. Amma in banda abin kaico, malaman ku ne kun yadda duk duniyar ilimi sun kai, Kuka turo su suka wakilce ku, suka yi abu, amma saboda lalacewa ku koma kuna warware musu aiki. Kun koma kuna faɗan rago. Kun san rago ne, sai an ɗauke shi an tika da ƙasa sai ya ce to ban shirya ba, a bari in shirya. Ina faɗan rago ne. Da baka shirya ba ka fito filin? Da baka shirya ba ka fito filin? Ko ku so kuke ku mai da mutane yara saboda ba ku da abin yi, kowa ma bai da abin yi. Lokacin da wannan ƙadiyar ta taso, duk Kano hankali, duk Najeriya hankalin kowa ya dawo kan wannan topic ɗin. Mahukunta aikin banza suka yi? Tim ɗin da aka shirya na wannan abin, a iya matsayin Najeriya, wannan tim ɗin ya kai ya wakilci Najeriya a duk duniya. Mai martaba, mai girma Wazirin Kano, Wazirin Kano ya cancanci ya wakilci Kano a ko'ina a duniya. Malaman da aka zaɓo ta fuskar ɗariƙa sun cancanci su wakilci ɗariƙa a ko'ina a duniya, dukkan ɗariƙun da muke da su, da ta Ƙadiriya da ta Tijjaniya. Amma yau a samu wasu yara marasa kunya su dawo suna cewa wai malaman ma wai haushinsu suke ji. Malaman naku mara kunya, me yasa da za a zo kai ba a zo da kai ba in ka isa? Ta fuskar gwamnati, wakilan da gwamnati ta bayar sun cancanci su wakilci gwamnati a ko'ina. Sakataren gwamnati ne. Ta fuskar jami'an tsaro, waɗanda suka yi wakilci sun cancanci su wakilci tsaro a ko'ina. Darakta SS na Kano, kuma a headquarter Kano Command. Amma duk kuma da mutane abin banza, abin wasa, ku dawo kuna wani shirme da hauragiya. Wallahi hukuma ta gane wannan abin sakarci ne, ihu ne bayan hari. Ya kamata waɗannan mutanen, shine abin da na faɗa, shine kat tun ne wannan magana a zaɓo shi mu zauna, amma da wannan sharaɗin, daga ranar in ya sake magana, ba magana ce ta ilimi ba. Da haka da wannan shine abin da ake kira da a ilimi muwazana. A ilimi muwazana, ma'ana yana daga cikin hanyoyi na debate. Idan wani yana tuhumar ka da wani laifi, salaman jadaliyan, a ɗauka ma laifi ne, to shi yayi irinsa kaza, kai kayi ɗaya. Dan Allah in yana da kunya ya kamata ya magana. To shine abin da kafirai suka yi wa Annabi da sahabbansa. Annabi, sahabbai sun kashe wani kafiri a lokacin da ake tsammanin watan Rajab ne. Watan Rajab yana cikin ashhurul hurum, ba a yaƙi a ciki. Sai suka taso suna ta hayaniya, kace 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 kace. Sai Allah ya ce an yadda a ɗauka abin da kuka yi ku musulmi laifin ne, domin su ba za su ba ku uzuri ba. Su daman wanda ya tsane ka, in ka faɗa ruwa ma sai ya ce me ka ta da ƙura. To a ɗauka ƙurar ka tayar. Sai Allah ya ce to su sun yi irinsa huɗu: wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Sai Allah ya ce kai dungurungun, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Yo ai shirkar da suke tafi ma komai. Mutanen nan da suke cewa an yi su'ul adabi a bakin su cewa ga ma'aiki, su fa yau Allah suke zagi. Allah fa suke zagi. A cikin su ake samun wanda yake cewa Shehu Barhama uban Allah. Kuma wannan waƙoƙin duk suna yin su a majalisi, a gaban shehunan nasu ake kaɗa musu suna rangaji. Shine Allah ya musu abin da ake kira bambalasta, ya ce kai ɗungurungun bari ku ji, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Zagin Allah da shirka ya fi laifin da kuke tuhumar sahabbai da sun aikata shi na kashe wani kafiri a cikin wata mai alfarma. To sannan sai Allah ya dawo da musulmi cikin hayyacinsu don su gane propagandar arna ba za ta ƙare ba. Ubangiji ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wallahi ba za su gushe ba suna yaƙar ku sai sun raba ku da addinin ku inda za su iya. To haka nan munafukai, haka yan bid'a. Laifinka shine sunnar da ka riƙe, ba ka da wani laifi sama da wannan. Matukar kai dan ahlus sunna ne, to ko kai wa'azi ko kar kai wa'azi, ko ka gaya musu gaskiya ko kar ka gaya musu gaskiya, ka fa riga ka yi musu laifi, ka fa riga ka yi laifin.
Kuma kar ka ɗauka maganar Annabi ce, kamar yadda muka sha faɗa, ƙarya ne, ba maganar Annabi ba ce. A'a, maganar shehunnai ce da maganar Jawahirul Ma'ani. Ba ɗaya ba, ba wani bayan wannan, ba wani bayan wannan.